To alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, ta fitar da wani sabon missile, wato mai suna Fata. Ni na rasa gane wannan Fata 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 ɗin. Duk wani makami hatsabibi Jamhuriyar Musulunci za ga ya fara da Fata ne, Fata 2, Fata 3, Fata. Yanzu dai gashi nan, dama mun gaya muku a baya, Fata ɗin nan fa ya tafi har illa masha Allah ne. To yau dai ga Jamhuriyar Musulunci ta fitar da wani sabon makami wanda ta ce a yanzu ta fitar da shi, kuma wannan makamin zai iya canja yaƙin, zai iya canja yaƙi gabaki ɗaya. Shi kadai idan ta yi amfani da shi zai iya canja yaƙin Middle East gabaki ɗaya. Iya shi kadai ta ce idan za ta yi amfani da shi a yaƙe-yaƙen da take yi, to zai canja ragamar yaƙi, zai canja ragamar yaƙin ne gabaki ɗaya. Wato abu na farko dai, wannan makamin yana ɓacewa. Bata da kuka san bacewa, zai iya bace maka bat. Sannan kuma babu wani abin kariya ko kuma wani abin leƙen asiri ko kuma wani abu mai bin diddigin makami a duniyar nan, babu shi wanda zai iya tracking din wannan makamin, babu shi. Sannan kuma yana wani mahaukacin gudu ne wanda a yanzu ba ta yi amfani da shi ba, amma ta ce duk lokacin da ta fara aiki da shi, to zai canja yanayin yaƙin duniya ga baki ɗaya. Zai canja saboda saurinsa. Ka idan an ce masa aljani ma ba za a yi musu ba. Idan aka ce wannan makamin sunansa aljani, ba za a yi musu ba. Kuma cikin ikon Allah, Jamhuriyar Musulunci ta ce za ta fara amfani da shi a yaƙi na gaba, sannan kuma za ta raba wa dukkan yaranta. Dukkan yaranta za ta raba musu su fara amfani da ita, da su fara amfani da shi. Wannan wani irin hatsabibin makami ne mai suna Fata. Sannan ta ce yau ta fitar da shi, sannan ta ce za ta fara aiki da shi, kuma za ta raba wa yaranta. Sannan kuma shi kadai zai iya canja yaƙi gabaki ɗaya. Shi kadai idan ta yi amfani da shi zai iya canja yaƙi gabaki ɗaya. Amma a yanzu ba ta yi aiki da shi ba, sai dai mu jira nan gaba kaɗan, saboda shirin da ake yi shiri ne na a mutu na a buga, wanda Jamhuriyar Musulunci kuma ta fitar da shi, ta ce za ta yi amfani da shi a wannan karan. Sannan ne za mu ga irin aikinsa da kuma irin canza yaƙi da zai yi. Saboda haka a ci gaba da addu'a Allah.
Gaskiya Iran ta zama super power. Yanzu Trump duka ya canja aƙidansa. Yanzu duka gabaki ɗaya ma ja baya daga yaƙin nan. Wani rahoto daga Wall Street Journal ya yi wani babban ikirari mai ban mamaki. Rahoton ya ce a cikin sirrin shugaban Amurka Donald Trump ya amince cewa yaƙin Iran na iya karewa ba tare da an cimma wata yarjejeniyar nukiliya ba, muddin Iran ta sake buɗe mashigar Hormuz gaba ɗaya. Yanzu batu ake ma na buɗe Hormuz ba, an daina batun ƙaryan ma nukiliya. A farkon rikicin, ba ku manta ba, an rawaito cewa Trump yana neman abin da ya kira miƙa wuya gaba ɗaya daga Iran. Shi ne ke magana aka cewa total surrender, ma'ana Iran ma ta komai duka ta haƙura, ta aje komai, ta kawo kanta, ta ce dan Allah ya yafe mata, a dakatar da yaƙin. Abin da ke buƙata kenan gwamnatin Iran. Amma yanzu bisa wannan rahoto ana magana ne kurin akan ku buɗe Hormuz mu kawo ƙarshen yaƙin. Shine yanzu Trump gabaki ɗaya kalamansa sun canja. Idan wannan rahoton ya tabbata, wannan babban sauyi ne daga matsayin Trump na farko kenan. Tunda da magana yake kullum Iran ba za ta mallaki makaman nukiliya ba, yanzu magana yake a buɗe Hormuz dan Allah. Yanzu magana irin abin da take cewa shine, to idan kuna son Hormuz ya buɗe, akwai farashin da za a biya. Yanzu magana take akwai kuɗi da take buƙata da gwamnatin Amurka sai ta bayar. Rahoton ya ikirarin cewa Iran ta gabatar da wasu sabbin bukatu masu tsauri, tsaurara ko sosai a ciki. Ina gaya muku, na farko shine a bata dala biliyan 300 a matsayin diya. Na biyu kuma a saki har zuwa dala biliyan 100 na kadarorin Amurka na Iran da suke ƙasashen waje wanda aka daskarar da su. Na uku kuma a ɗage dukkan takunkumin tattalin arzikin Amurka kan Iran, duka wani takunkumi da aka sa mata a cire shi. Na huɗu kuma a janye sojojin Amurka daga yaƙin gabaki ɗaya, a cire su ma daga Gabas Tsakiya, wanda dama majority su ma da sun rasu. Na biyar kuma a ka ƙarshen katangar ruwa ta sojojin Amurka, ma'ana toshe Hormuz da Amurka take yi daga can wani gefen, to ta daina. Sannan akwai wani babban batu, a saka kuɗin cewa ga sannan tana magana cewa za a saka kuɗi akan kowane jirgi da zai dinga ficewa sai ya dinga biyan haraji. Wato idan aka duba waɗannan bukatun gaba ɗaya, ana iya cewa Iran tana neman sauyi da zai yi matuƙar girma a tsarin siyasa da tattalin arzikin duniya gabaki ɗaya. Wannan yaƙin zai iya karewa ne kawai idan Iran ta yi rangwame ko kuma Amurka ta fara neman hanyar mafita daga cikin rikicin nan gabaki ɗaya. Tunda akwai wani rahoto na karanta yake nuna cewa yanzu ana neman za a fito da plan wanda za a nuna cewa Amurka ta yi nasarar yaƙin nan. Tunda Trump sama da kwana nawa yana magana cewa sun yi nasarar yaki, ta haka suke so za su fice. A farkon rikici ana magana ne da harshe mai mugun ƙarfi. Za ku ga yadda Trump yake magana da izza, yana cewa Iran dole ta miƙa wuya saboda yana ganin ya isa. Yanzu kuma ana magana da dan Allah ku buɗe Hormuz ku kawo ƙarshen yaƙin nan, kawo ƙarshen yaƙin nan. Shine abin da ke magana yanzu. An daina batun makaman nukiliya, Iran ba za ta mallaka ba, ana batun dan Allah ku buɗe Hormuz a ƙyale yaƙin nan gaba ɗaya. Wannan babban bambanci ne, kuma shine dalilin da yasa ake tambaya, shin wannan dabara ce ta diflomasiya domin kawo ƙarshen yaƙi, ko kuma Iran ta yi amfani da Hormuz wajen samun matsayi mafi ƙarfi a teburin tattaunawa? Kun san iko da ƙarfi da mashigar Hormuz take. Ana magana batun cewa 20% na oil ta yake fita, duk abin da ya shafi su ya shafi duniya a ƙarshe. Amma abu ɗaya ya bayyana.
Mashigar Hormuz ya zama ɗaya daga cikin manyan makamai na siyasa da tattalin arziki a wannan rikici, kuma yanzu Iran ita da ikon Hormuz, sai abin da ta ce.
Wato gwamnatin Iran ta fitar da sanarwa akan cewa babu wani maganar sulhu tsakaninta da Amurka hatta sai shugaba Donald Trump ya sauka a karagar mulki. Ba za su sake tattaunawa sulhu tsakaninsu da Amurka ba sai Trump ya sauka. Next shugaban kasa da zai sauka shine Iran za ta waiwaye Amurka wurin tattaunawar sulhu. Muna magana wajen 2029 kenan in ban manta ba. Wannan bayani ya fito a daidai lokacin da shugaba Trump yake matsin lamba mai shugaba Netanyahu cewa ya janye yaki a gaɓoɓi guda uku, wato Gaza, Lebanon da kuma Iran. A daidai wannan lokacin ya yi haka ne domin a lallaɓi Iran, yayin da ya musu alkawarin cewa za a cire dukkan wani sanction akan Iran. Amma Iran sun ce a'a, lokaci ya wuce yanzu da mu tsaya da tattaunawar sulhu da kai. An wuce wannan lokacin. Ba za mu taɓa tattaunawar sulhu da kai ba hatta sai shugaban Amurka na gaba wanda zai hau shine za mu tattauna. Ka san me yasa Iran ta yi wannan abu? Iran za ta mallaki Strait of Hormuz, ko kuma in ce Iran ta mallaki Strait of Hormuz. Za ta rika karɓar 5 to 7% na kuɗi a kowane jirgi. Ana maka magana za su generating over 100 billion annually. Wannan 100 billion, ana maganan quarter billion a kowane rana, wajen $385 million kowane rana za su generating. A san wurin ba kwatance. Za su samu ninki ninki kaso 15 zuwa 20 na abin da Egypt take samu a Suez Canal. In ka haɗa kamfanin Apple da Microsoft, abin da suke samu, Iran za ta ke samun abin da ya fi shi a iya Strait of Hormuz. Abin da Aramco take samu, kamfanin refinery, babban refinery Saudi Arabia take samu over $105 billion, Iran za ta ke samun shi a Strait of Hormuz. Iran za ta shifting daga wannan ƙasa, wannan fa zallan Strait of Hormuz ne, banda kuma idan suna tace man su, banda exploring sauran abubuwan da su yi, banda kasuwancin makamai da su yi saboda suna da kimiyyanta. Iran za ta tashi daga ƙasa mafi ƙarancin tattalin arziki a Middle East zuwa ƙasan da tafi kowane ƙasa ƙarfin tattalin arziki a Middle East. Hatta Saudi Arabia ba za ta nuna ma Iran ƙarfin tattalin arziki ba a wannan lokacin. Ka san me haka yake nufi? Haka yana nufin a duniya Iran za ta mallaki ɗaya daga cikin soji mafi ƙarfi a duniya. A yanzu baka gane ana ji da su a duniya yanzu based on abin da suka display akan Amurka. Just imagine tattalin arzikin su ya fi na Saudi Arabia. Me za su yi? Wannan shi zai nuna maka lalacewa irin na Saudi Arabia. Zaka fahimci cewa idan Iran ta mallaki arzikin Saudi Arabia, matakin da za ta shiga ta, me ya hana Saudi Arabia isa wannan matakin da ya kamata a ce ta kai? Munafurci, munafurci da kuma lalacewa, ba izza, ba hangen nesa. Shi yasa Saudi Arabia ta lalace. Muna kalubalantar Saudi saboda mu mun ga potential matakin da ya kamata a ce ta kai, kamar yadda kullum muke kalubalantar arewacin Najeriya. Wani sai ya ce kuna zagin arewacin Najeriya ba ta da wani abu. Ya kamata a ce matakin da muke mun ninka kanmu so 100 ne a arewacin Najeriya, ba yanda muke yanzu ba. To wani abun yabo ne zaka yi abin da potential ɗinka ya wuce duk inda kake tunani? Ya kamata a ce kana ɗauka na ɗaya aji, amma kana ɗauka tsaka-tsakiya, kuma ka ce wai kai aibe ka. A'a, potential ɗinka ya wuce haka. Wannan shine abin da muke magana. So shi yasa na ga farko yakin nan duniya za ta canja, kuma wallahi ta canza, ta canja, ba yanda ka iya, ba yanda ka iya. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace. Isra'ila magana ya ƙare. Clearly ka san koyi musulunci ba ta yi ƙarya ba ai. Definitely kana ganin yanda abun ne ya tafi, yanda Iran ta mallaki Strait of Hormuz, lamari ya canja a Middle East. Isra'ila za ta nace kuma wallahi za ta kifi. Ni in ka bar ni, Iran ita ne sanadiyan Isra'ila based on geopolitical analysis da muke. Wallahi Iran ita za ta yi sanadiyan Isra'ila as far as mutanen nan ba su haƙura ba suka nace da irin nasarar da Iran ta samun nan. Allah ya samu dace.
Kanal Muhammad Ma'aji ya ce kishin ƙasa ne ba neman mulki ba ya sa ya jagoranci wani shirin kifar da gwamnatin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Kanal Ma'aji, wanda ake zargi da jagorantar shirin, ya ce matsin tattalin arziki, rashin kyakkyawan shugabanci da kuma halin da 'yan Najeriya da sojoji ke ciki ne suka jefa shi cikin damuwa, abin da ya sa ya ɗauki matakin. Ya ce yana fama da wahalar kula da 'ya'yansa biyar da ƙaramin albashinsa, lamarin da ya ƙara masa damuwa kan yadda ƙasar ke tafiya. Kanal Ma'aji ya kuma ce yana cikin damuwa kan jin daɗin sojoji, musamman waɗanda suka jikkata a fagen daga. Ya yi zargin cewa wasu daga cikin sojojin da suka jikkata a asibitin sojoji na 44 da ke Kaduna ba sa samun isasshen kulawa. A cewarsa, waɗannan matsaloli ne suka sa ya yi imanin cewa akwai buƙatar ɗaukar matakin gaggawa domin sauya alƙiblar Najeriya. Sai dai ya ce shirin bai kai ga matakin aiwatar da juyin mulki ba lokacin da aka kama shi. Ya ce an fara tattara jami'an soja masu irin wannan ra'ayi, amma ƙungiyar bata kammala samuwa ba, kuma babu wata rana da aka sanya domin aiwatar da shirin. Kanal Ma'aji ya ce ya ɗauki nauyin mafi yawan kuɗin shirin da kansa.
Yayin da Timipre Sylva ya bayar da kusan naira miliyan 400. Ya musanta cewa akwai hannu ko tallafin ƙasashen waje, sannan ya ce rashin samun ƙarin girma da kuma rashin gamsuwa tsakanin wasu sojoji sun taimaka wajen farfaɗo da shirin. Ya kuma yi kira da a samar da wata hanya da jami'an soja za su iya bayyana damuwarsu ga shugaban hafsan sojan ƙasa ba tare da tsoron fuskantar hukunci ba. Kanal Ma'aji ya buƙaci a inganta albashi, jin daɗi, fansho da ilimin sojoji tare da ƙara yaƙi da cin hanci da rashawa. Daga bisani ya roƙi hukumomi da su yi masa afuwa, yana mai cewa tun bayan kama shi ya sake tunani kan matakin da ya ɗauka. Ya ce shirin bai kasance da nufin wargaza Najeriya ba, illa son ganin ƙasar ta samu ci gaba da wadata. An gano zargin shirin juyin mulkin ne dai a ƙarshen watan Satumban 2025, lamarin da ya jawo soke bikin ranar 'yancin kan Najeriya na ranar 1 ga watan Oktoba da kuma sauye-sauye a shugabancin rundunar sojin ƙasar. Rahoton kenan, Husaini Isa Hadeja, DC Hausa.
Ko ina sai magana wannan mutumin ake, an ce sunansa Abu Israel, an ce mutum ne mai ban tsoro. Saboda wannan mutumin da kuke gani kwamanda ne sosai, ya daɗe yana fafatawa da sojoji daga sassan duniya. Ya yi leading ɗin group na sojoji da dama, ya je an yi yaƙi da shi sosai. Ina gaya muku yanzu haka ya sauka a Tehran, ba a san wani mukami za a bashi ba, kasancewar Mustapha Khamenei yanzu ya dawo na fara gudanar da abubuwa, tunda yanzu yana ta bada mukamai. Wannan mutumin Abu Azrael ɗin da ake magana shi, an ce shi ya yaƙi sojojin Amurka lokacin da suka shiga za su mamaye Iraq a 2023, a 2003 kai, lokacin Saddam Hussein, farkon lokacin da Amurka ta shiga cikin Iraq. An ce ya ja jagorancin tawagar sojoji, ya je an yaƙi Amurka da shi, kuma ya yi nasara a wannan time ɗin nan. Kuma shine dodon duk wani sojan Amurka na ISIS da Al-Qaida, duk shi yake cin ubansu. Abu Israel ɗin nan shine Mustapha Khamenei ya kira shi. Ban san wani irin mukami za a bashi ba, naga kurin sai magana shi ake ta yi. An ce abun tsoro ne, kun ga ma kirarsa da yanayin siffar sa ma abun tsoro ne. Kai, ta za ka ga wannan mutumin kasancewa bai zaman lafiya aka zo yi? Ai ba zaman lafiya aka zo yi ba. An ce dai mutumin kirki ne, amma siffarsa abun tsoro ce. Kun ji ma sunansa Abu Azrael, Abu Azrael shine sunansa. Allah ka sa mu cika da imani.
Wato akasari wannan bidiyon by default a ɗabi'ar ɗan adam kawai zage-zage kamata na fari, ka gane, duba da irin yanda wasu malamai suke da wani abu. Amma in ka tsaya ka lura ka ga shi zagi kawai zaka fitar da fushin da yake cikin ranka ne, wani shi ma ya fitar da nashi gobe bayan bara a tsaya a fahimci juna bisa tsari na ilimi ko na abu ba. Wato abinda wasu malamai suke, kamar yanzu abinda shi Sheikh Sani Yahaya Jingir yayi, wasun ku gani suke in aka taɓa malami bai kamata a zagi malami ba da wasu abu. Amma akwai wani abu da nake so ku fahimta. Qur'ani entirely ta kashi 97 na Qur'ani tana magana ne akan mu'amalat. Mu'amala tsakaninka da ɗan uwanka musulmi, mu'amala da makwabcinka, mu'amala da wanda ba musulmi ba, mu'amala tsakaninka da Ubangiji. 97 kashi, duk wani abu da aka ce maka kashi 97 tana magana akan wannan matsala ne. So ka gane yana da muhimmanci. To idan aka ce ma Qur'ani 97% yana magana akan mu'amalat, ka fahimci muhimmancin mu'amala a cikin addinin Musulunci. Kashi uku, 3%, kashi uku shine yake magana akan hani, kaza haramun ne, kaza halal ne na Qur'ani. Amma mafi akasari 97 akan mu'amalat ne. Amma ka san wani matsalar da muke fama da shi shine sauran musulmai a ƙasashen duniya, idan ka fita ƙasashen waje, Saudi Arabia, ƙasashen Laraba da Turawa, in ka ci ga musulman su, kashi 97 ɗin nan sun fi ba shi muhimmanci sama da wannan kashi uku. Mu kuma in ka zo Afirka da kuma Najeriya, mun ba mu wannan kashi ukun sama da kashi 97 ɗin nan. Kwata-kwata ba mu da mu'amala a cikin tsarin addinin mu, mun fi tsayawa akan hani. Zaka iya zuwa ka ga baturiya tana yawo ba dan kwali, ba hijabi, ka gane? Musulunci ya hana ko bai hana ba? Musulunci ya hana. Amma in kai mu'amala da ita, wanda ba musulmi ba in yi mu'amala da ita, sai ta kwadaita masa son musulunci based on mu'amalat. Sai ya ji musulunci ya burge shi based on mu'amalat ɗinta. Ba ta son musulunci ba, tana bin shi kashi 97. Mu yanzu duk mu'amalat ɗin nan, idan kana da kashi 97, yarinya tana da wannan abin, sai aka zo aka ganta ba hijabi, duk wannan 97 shirme ne a wurinku. Wannan kashi ukun shi ba kuma na ce wai ina gombe haka ba, ina so nuna mana yanda mu ta fiskan da muke kallon addini. Shi yasa ga mutum ya zo ya ce maka musulunci, in ka zaga duniya da aka zo ka samu ba inda ake practicing addini kamar arewacin Najeriya. There is more to it. Mu'amala yana da kaso mai girma. Shi yasa aka ce maka kana tashi sallan dare, kayi waye, kayi waye, ɗabi'a mai kyau ya fi rinjayen shigar da kai aljanna sama da tashi sallan dare da wasu abu, amma kuma baka da mu'amalat. Sahabbai tarihi da dama wanda ya zo mana ta fiskan muhimmancin mu'amalat. Ka gani nan ka tashi sallan dare, Akwai malamai da suke magana, ka tashi sallan dare, ka yi sallah, kana azumi, kana wawa, amma kai marowaci ne, ba ka son taimako, to ba a categorizing ɗinka a matsayin successful. Amma yanzu a ce maka ko shedan da aka tambaye shi cewa yi ya fi tsanan wanda fasiki ne amma kuma yana da mu'amala mai kyau, yana da kyauta, yana da tausayi, akan wanda shi yana son addini amma kuma ba shi da tausayi wurin kyautatawa da abin nan. Like, ka fahimci muhimmancin haka. So idan ka ɗauko magana malamin nan, ka fahimci muhimmancin mu'amalanka tsakaninka da wanda ba musulmi ba. Yana da muhimmanci, kai ambassador ne na musulunci. Da a ce ka shiga musulunci ba shi da muhimmanci a wurin Allah, da ba a turo manzanni domin su ilmantar da mutane akan me musulunci ba. Allah yana son ka da musulunci, shi yasa ya turo manzanni. Me amfanin kana musulmi ko kuma kana shugabantar musulmai, ka riƙa ɗabi'u wanda zai sa wanda ba musulmi ba ya samu hujja da kuma dalilin da zai sa ya fahimci ga addinin ka kamar wasu shirme? Da yawa a cikin ku aka wani magana sai ku ce, "Yarima, Allah ya gaya mana cewa waɗanda ba musulmi ba za su taɓa son ka ba." Ka gane, su ma a littattafan su an ce musu waɗanda ba kristoci ba za su taɓa son su ba. Saboda me? Duk wanda addinin ku ba ɗaya ba, ba za ka taɓa jin soyayyen shi kamar wanda addinin ku ɗaya ba. Amma abu mai muhimmanci shine, shin da manzon Allah ya zo ya rayu, wanda ba musulmai ba, kafirai ma wanda ba su da addini suka yi shi da wasu abubuwa, yaya manzon Allah ya mu'amalance su? Saboda suna kin sa ya zama mugu mara tausayi ko kuma akan su? An gaya maka ya zama rigakafi ne cewa wanda ba musulmi ba ba lallai ya so ka ba. Rigakafi ne ka sani, ba ana nufin cewa kai kuma ka ɗauki tsana da ƙiyayya ka ɗaura masa ba ne. Kai kuma ka mu'amalance shi ta yadda zai fahimci addinin ka fa ba irin nashi ba ne, yanda aka nuna masa cewa kaza kaza ba haka ba ne. Kai kuma an maka rigakafi, ka san yanda a zuciya zaka mu'amalance shi, kar ka je ka shiga wani yanayi da shi yanda zai iya cutar da kai. Amma ba ana nufin ka tsane shi ko ka tsangwame shi ko kuma ka riƙa nuna masa kawai, especially mu yaran Jos, wasun su sai su ce maka wai arne ba zai taɓa son ka ba, a Krista waye waye munafukai ne, gwara kawai Aminu J Town suna goyon bayan abin da yake musu. Ba mu koyi da wanda ya kawo mana musulunci, manzon Allah ne, haka yi mu'amalance su ne. Irin wannan shine dalilin da kaga har malamai irin su Sheikh Sani a Jingir za su yi abin da suka yi, kuma wai ka ji kamar abin da suka yi daidai ne. Ta yaya wannan abin da ya zama daidai? Ka ba mu wanda ba musulmi ba hujja da dalili ya fahimci cewa addinin ka ga abin da take. Idan baya son addinin ka is a different thing, amma akwai wanda baya son addinin ka amma ya san addinin ka tana da tsari, tana da mu'amala. Akwai su. Mafi yawan a arewacin Najeriya 'yan Shi'a ne, kaɗan ne 'yan Shi'a. Ya aka yi muke tare da Iran? Saboda a aikace abin da suke yi ya yi kusanci da abin da ake so a ga musulmai suna yi, especially wurin izza, kara musulunci da kare ka tashi ka kare kanka daga zalunci. Amma baka ji kai suna burge ka ba, kai dan Shi'a ne. So ba lallai sai ka yadda da abu kafin zai burge ka ba. Wallahi wallahi, in za mu gyara mu'amalat mu da wanda ba musulmi ba, mu nuna musu wannan zaman lafiyar da musulunci ya faɗa, mu nuna musu mu'amalat mai kyau ɗin nan, wallahi ko ba su son musulunci sai sun mana adalci wurin cewa musulunci kaza. Yanzu yan kudu da suke cewa malam Bahaushe, yan arewa suna da daɗin mu'amala wurin riƙe gaskiya ta fiskan kuɗi da wasu abubuwa, su ba Hausa ne ko kuma suna son arewacin Najeriya, amma ba su muku adalci ba. Me yasa ba za ka zama good ambassador wa musulunci ba? Me yasa ba za ka riƙa yin ɗabi'un da zai attracting wanda ba musulmi ba? Kuna ɗabi'u based on ɗabi'an musulmi fa ba za ka shiga musulunci ba a duniya da muke ciki yanzu. Wai dan musulmai, ba wai na ce duka ba, wai kaga ɗabi'u musulmai in general sun yi wani abu, ka ji cewa kana sha'awan wannan addini saboda wannan ɗabi'u. Da ne, yanzu ba haka ba, wallahi ba haka ba. Dole mu gyara wannan abin da malaman suke, mu gane cewa akwai limit ɗin da in malami ya damu bar masa abin da ya tsaya akai. Ku daina kaman ku ƙungiya kuka zo karewa addinin. Musulunci ne first, addinin shine farko. Kungiyanci wannan ra'ayinka ne, ko ba kungiyanci kai musulmi ne. As far as zaka bi maganar manzon Allah da abin da Allah ya ce. Me yasa to dole wai mutum ya je ya kuskure saboda shi shugaban ƙungiya ko wani abu sai a tsaya ƙara ƙungiya? Wannan ba musulunci ne, ba abin da musulunci ya ce ba kenan. Wannan ba abin da musulunci ya ce ba kenan. Dole mu gyara mu'amala din mu, ya ku yan arewa mu musulmai. As far as kana ansa sunan musulmi, dan Allah dan Annabi, duk inda ka je kake mu'amala da ba musulmi ba, dan Allah kai mu'amala mai kyau, ka zama adali dan Allah. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Wato jama'a, Allah da girma yake. A daidai lokacin da Allah ya raba a wasu yaƙe-yaƙe, yaƙe-yaƙe ake ta yi a wasu ɓangarorin, wasu ɓangarorin kuma Allah sai ya tura musu gobara, gobara ce take ta cin dajika da garuruwa. Wasu kuma sai Allah ya tura musu ambaliyar ruwa, wasu kuma a yanzu haka Allah ya tura musu girgizan ƙasa. A yanzu haka magana nake muku, Colombia ana nan ana ta girgizan ƙasa, gidaje ne suke ta rushewa, manya-manyan gidaje ne suke ta rushewa, suke ta rushewa akan mutane, suke ta rushewa a har ma mutane sun ma rasa inda za su je. Yanzu haka ƙasar ta ba da umarni dukkan mutane su fita jeji, a bar cikin gine-gine, a bar cikin gari. Girgizan ƙasa ake yi kawai, sai dai kaga kwalta ta tsage, Gidaje kawai suna ta rukutowa ta ko ta ina, wasu ma ba a samu damar ceto su ba. A yau yau din a cikin Colombia, abin da Allah ya jarabce su da su kenan. Yanzu idan ka tsaya ka dubi duniyar nan gabaki ɗaya, kowane ɓangare ba inda babu wata masifa da Allah ya aiko. To Ubangiji Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Amma wallahi lamarin nan idan ka tsaya ka duba shi, idan ka tsaya ka duba lamarin nan, ko ba abin da ya cancanta da bawa illa iyaka mika al'amuransa ga Allah kawai. Ka yi ƙoƙari ka rabu da Allah. Gashi nan dai abubuwa ne guda uku yanzu a duniyan nan, duk inda ka duba akwai matsala. Duk inda ka duba wasu kawai gashi area tasu lafiya lafiya, amma kuma Allah sai ya tusa musu yaƙe-yaƙe. Yaƙe-yaƙe ake da wanda suke son zalunci da kuma wanda suke son adalci, wannan ba laifi bane. Su kuma wasu sun ɗauki yaƙe-yaƙen, bayan yaƙe-yaƙen su kuma sun zo sun sa kansu masifu da ƙoƙarin ɗaura kansu lalle ilalla sai sun hana a yi adalci a duniyan nan. Su kuma sai Allah ya jarabce su da gobara. Ko magana ba a yi, kuma tana nan tana ta mamaya a yankunansu, mamaya take tana ta ci, sun ma rasa yadda za su yi. Su kuma wasu sai Allah ya kawo musu ambaliyar ruwa, ambaliya ake yi ta fitar hankali. Wani ɓangare kuma sai Allah ya jarabce su da girgizan ƙasa. Girgizan ƙasa cikin 'yan kwanakin nan, duk inda ka duba ba inda ake zaune lafiya a duniyan nan, babu inda ake zaune lafiya a duniyan nan. Saboda haka ba abin da ya rage wa bawa illa iyaka ya gyara tsakaninsa da Allah kuma ya ci gaba da istighfar.
To fa, an tozarta fa sarkin UAE fa a London fa a cikin bainar jama'a, inda aka samu wani zakakurin baki ɗan asalin Sudan yana shouting, yana kiran cewa kai sarki, ka daina kashe mana mutanen, ka daina kashe mu ƴan uwana da ke can Sudan. Kun san ana zargin gwamnatin UAE tana ba wa kuɗi wa 'yan ta'addan da ake yaƙi da su a cikin gwamnatin Sudan yanzu haka. Su wa'annan ƙungiyar 'yan ta'addan nan masu suna, ni na manta sunan su ne, da yake ni ba biyan labarin su nake ba. Gwamnatin UAE take funding ɗinsu, take ba su kuɗaɗe, tana tura musu makamai. Ita kuma ta wannan damar tana samu tana amfani da ɓarauniyar hanya, tana ɗiban diamond da gold cikin arha garaɓasa, tana siyarwa da tourist da masu kuɗi da suke zuwa Dubai Mall da su ina ne, suna zuwa suna sayayya a UAE. To duk yawanci gwalagwalanta daga nan ƙasashen da yake fitowa da take ba da kuɗaɗe ana haifar da rashin zaman lafiya. Kuma abin haushi, Sudan majority ɗinta duka musulmai ne, kuma yanzu haka irin yunwa da fatara da fatauci da ake fama da shi a Sudan, Allah ne kaɗai ya san shi. Kuma duk ta silar UAE ne, duk ta silar UAE ne ake irin wannan abu. Shine fito cikin bainar jama'a ake gaya masa. To abin haushi, abin ɓata rai, wannan abu shi ya fi ɓata min rai. Shi ɗan tawagar shi UAE ɗin, ko ce mai gadin shi ne ko menene, ya fito yana ga zazzage mutane, ya ce kun ci uwar ku kai da mutanen naka, har da kiransa baki banza, jakin baki, irin magana kalma ma ban ga dalilin da yasa zai fito da kalar launin fata ba a cikin da dama Laraba dai dama already ɗin su dama yawancin su yan wariyar launin fata ne. Amma da ba dan a ce inda a UAE ne wannan mutumin ya faɗa wa sarkin nan haka, na rantse muku da girman Allah sai ya iya sara rayuwar shi. Allah kuwa sai ya iya rasa rayuwar shi ko ya tafi gidan kurkuku, da ƙyar da ƙyar za a iya fito da shi. A ce shouting ɗin nan saboda nan Ingila ce, ko sarkin Ingila kai wannan shouting ɗin, wallahi ba abin da za a yi ma, kana da freedom of speech ɗinka. To su ƙasashen Larabawa nan ba su yarda da wannan ba. Baka isa ka zagi shugaba ba ka zauna lafiya, wallahi baka isa ba. Ko a nan Najeriya ne kaga Tinubu ya zo wucewa ka zage shi, wallahi sai an kusan kashe ka, kai ma ka sani. To shine bambancin Afirka da ƙasashen Larabawa da Turai. Magana ta gaskiya, duk wanda ya zauna a Turai ya ga rayuwa ce ake rayuwa ta freedom of speech, ta yancin kai ka faɗa abin da ka ga dama, dole ka ji daɗin yanayin rayuwarsu. Magana ce ta gaskiya. To irin wannan rayuwar tasu tana burge ni. Amma ni yawanci abubuwan da ban cika so ba, irin disrespect da ake nuna wa manya, tunda babanka zaka iya zage shi, babanka zaka iya zage, zaka iya ƙara babban mutum zaka iya gaya masa magana, shine matsala ta ni da su. Ba su da tarbiyya gaskiya ne, shine babban matsala ta. Amma wannan abin da ake wa sarkin UAE ya burge ni sosai. Kuma abin da ya ban haushi ni daga ƙarshe, wannan shi ɗan tawagar nasa da je nuna kalar irin al'adarsu na tsanar da suke yi wa baƙaƙe. Tunda me na kiransa wani baƙi banza jaki irin haka, irin kalmar sai ka ja ka kira wani launin fata na jikin mutum dan ka zage, in ka zage shi ka ce uwar ka, ka zagi mutanen naku da ake kashe, ka ce su ma sun ci ubansu, yake gaya masa, yake masa wani, to ya taɓa shi ɗin. Inda ya taɓa shi sai ya shiga hannun hukuma. Shi gaya da ya ce ya taɓa shi baƙin nan, sai ya shiga hannun hukuma. Ingila ba wasa bace ba, in ga hukuncin Turai ba wasa bace ba.
Wai shin Donald Trump ne zai koya wa Iran hankali ko?
Ko kuma dai Iran ɗin ce ta samu nasarar da za ta durƙusar da ƙasar Amurka? Domin wannan lamarin ya rikita ni. Ku tsaya ku ji wani sabon wasan kwaikwayo da ya ɓarke a siyasar duniya yau yau ɗin nan 11 ga watan August. Kamar da yadda kuka sani, yaƙin Amurka da Iran ya ɗauki sabon salo biyo bayan da ƙasar Iran ɗin ta rufe wannan mashigin na Hormuz, inda kashi 1/3 na man fetur ɗin duniya ake jigilarsa ta wannan hanyar. Sannan ta aikawa da Amurkan saƙon cewa ba za mu buɗe hanyar nan ba har sai kun biya mu duk ɓarnar da kuka mana a wannan yaƙin. Ina dai kun san da wannan sharaɗin da Iran ta sa Amurka. To bari kuma ku ji irin martanin da shi Donald Trump ɗin ya mayar a yau yau ɗin nan. Trump ya fito ya ce, "Wanda zancen diya kuke yi? Ai mu ne ma muke bin ku diyar asarar da kuka jawo mana na tsawon shekara 50 a duniya." A taƙaice dai Trump yana nufin cewa Amurka ita za a biya diyyar da aka jawo mata na tsawon shekara 50 a duniya, ba wai su su ɗauki kuɗi su ba Iran saboda wannan yaƙin ba. Amma shin kun san me wannan martanin na Trump yake nufi a siyasar duniya? Abin da wannan yake nufi a siyasar duniya shi Trump yana amfani da wannan dabarar ta idan ka ce a baka bishiya, ni kuma zan ce a bani daji. Ba wai har zuciyarsa yana sa ran Iran za ta biya shi wannan diyar da ya faɗa ta shekara 50 bane. A'a, kawai dai shi ɗin ne yake so ya karya lagon wannan sharaɗin na Iran da ta sa na magana sai an biya diya kafin a buɗe Strait of Hormuz. Sannan na manta ban gaya muku ba, kuma wai ya ƙara da cewa wai ai Strait of Hormuz yanzu ma a buɗe yake. Sannan daga ƙarshe shawarar da Amurka ta yanke shine a maimakon su ci gaba da lugudan wuta, sun yanke shawarar su ci gaba da matsa lamba ta fuskar tattalin arziki wa Iran din, wato economic warfare, za a koma yaƙin tattalin arziki kenan. Daga ƙarshe na ga mutane da yawa suna cewa wai wanda matsin tattalin arziki Donald Trump yake magana wa kan Iran bayan takunkumin kimanin shekaru 50 da Amurka ta sa wa Iran, me ya rage Amurka ba ta yi wa Iran a wannan fannin da tattalin arziki ba? A nan ne mutane suke yin wani kuskuren fahimta. Duk da an sa wa Iran takunkumi na tsawon waɗannan shekarun, da akwai hanyoyin da Iran take bi take samun biliyoyin daloli. Waɗannan hanyoyin Amurka take so ta bi ta tattoshe su. Ma ku a bidiyo na daddare zan kawo muku abubuwan da Amurka take ƙoƙarin yi wa Iran wanda ya zarce takunkumin da ta sa mata na shekara 50. Kada ku manta da shirin wannan bidiyon, ni ne naku official yake ko kuma ku ce farfesa yake. Ma ku a bidiyo na.
Tabbas maganan rashin aikin matasa, wallahi muna kan bakanmu a cikin Borno, matasa ba su da aikin yi. Tabbas magana haka ne. Kun ga nan shine tsakiyar gari, kun ga wannan shine General Hospital Specialist, nan shine post office. Kun ga rashin aiki da rashin walwala, rashin harka a Maiduguri, wallahi babu shi. Kuma zan yi bidiyo ne akan irin wasu 'yan social media mu. Kun ga tabbas irin su bana wannan, wallahi ba kishin Borno yake yi ba. Mutum ya yi bidiyo ya ce gashi gashi, sai kai a gesi cewa a ba abun haka.
Wato zan yi kira ne ga matasan Maiduguri da kuma abubuwan da yake faruwa musamman 'yan kwanakin nan a cikin Maiduguri. Saboda ga bidiyoyi nan suna yawo a ce ba matasa a gari, kowa yana fita yana neman kuɗi, kowa yana barin gari, Maiduguri ta mutu, ta mutu mutu, matasa sai barin gari suke yi. Wato kuma mutane majority ana cewa laifin gwamna ne, ya tattara komai, ya yi komai. Haba matasan Maiduguri, haba 'yan Maiduguri, ya kamata ku da kanku ku nazaro wasu abubuwa da suke faruwa a cikin Maiduguri. Su kaɗai sun isa su cunkushe Maiduguri. Duk da ban ce wai ba laifin gwamna ba, akwai laifin gwamna, mu kausadin ma akwai, su ne ma dumu-dumu akai, shi ne ma dumu-dumu akwai. Amma wallahi Zulum ko wani shugaba a cikin Maiduguri wallahi bai isa ya canza Maiduguri a halin da take ciki a yanzu ba. Bai isa ba wallahi, bai isa yanzu ya ce zai canja ta ta dawo irin da ba, wallahi bai isa ba, bai isa ba wallahi, saboda sun riga sun kashe garin ne su kansu. Yanzu Allah kaɗai ya san irin halin da suke ciki da bakin ciki da suke ciki. Sun gama kashe garin, sun gama tarkare garin ƙasar gabaki ɗaya. Ba abin da ya rage wa Maiduguri illa iyaka ka ɗauki tsummo karanka ka bar Maiduguri in dai ba a bayan gwamnati kake ba. Ga misali, yanzu ana magana kasuwanci, ai ba magana kasuwa a Maiduguri. Ku yanzu a cikin Maiduguri a ce muku ma akwai kasuwa ko kuma harkoki suna tafiya, ku da kai da kanka ma idan ka tsaya ka kalli Maiduguri, ka kalli tsarin Maiduguri, ka kalli zubin Maiduguri a yanzu, kai da kanka zaka ba kanka shawara ko kuma ka gaya kanka gaskiya cewa babu ma yanda za a yi Maiduguri ta farfado, babu shi. Musamman idan ka san Maiduguri a shekarun baya. Yanzu a misali ana magana ba kasuwa, ba kasuwa, ba kasuwa, yan kasuwar shanu suna ihu, yan Monday Market suna ihu, yan kaza suna ihu, gari ya mutu mut. Ga misali, yanzu maganar da nake muku, a halin da Maiduguri take ciki a yanzu, kana ganin dan Chadi ko dan Cameroon zai zo Maiduguri ya yi siyayya irin da, ko kuma zai gargado shanayensa ko raƙumansa ko yan kasuwar shanu ya zo ya ci kasuwar shanu irin da? Ba zai taɓa yin irin wannan ba. Ko kuma kuna tunanin cewa ɗan Chadi ko ɗan Cameroon ko kuma ɗan Nijar zai iya zuwa Monday Market ya yi siyayya irin da? Ko kuma kuna tunanin cewa 'yan Sudan da suke zuwa da su zo su yi kasuwanci a tsebi tireloli a cikin Maiduguri, kuna tunanin za su yi irin da? Wallahi ba za su yi ba. Bari gaya muku abin da ya kashe Maiduguri. Abu na farko, abin da ya kashe Maiduguri ya ƙara kuma ya ƙara mai da Maiduguri baya shine Boko Haram. Har yanzu magana nake muku. Kuma sannan idan ma babu ƙasashe, idan ba a fita da idan yan ƙasashe ba sa shigowa, babu yadda za a yi kasuwanci ya ci gaba. Idan kuma aka ce an toshe yan ƙasashen, iya yan cikin gari ne, Ko kuma iya 'yan local government ne da 'yan cikin Maiduguri ne ya kamata su gudanar da kasuwancin Maiduguri, to wannan ma za a ce za a rage raɗaɗi dama dama, amma kuma shi ma yanzu babu. Kar ku manta fa, kar ku manta, a yanzu fa duk garuruwan da suke yankin Maiduguri, local government din da suke yankin Maiduguri, in ma an maida ko ba ku isa ku je ku yi noma ba, ba ku isa ku je jeji ku yi noma ba. Idan kun je noma, sace ku za a yi a yaƙin nafin din ko kuma a kashe ku. Yanzu dan Monguno bai isa tafiyar kilomita 9 zuwa kilo 10 daga Monguno yayi noma ba, bai isa ba. Barantana ka je 'yan Cross, 'yan Kukawa, ko kuma ka je 'yan Baga, baka isa ba. Wani gurin ma an hana noman gabaki ɗaya. Yanzu idan ka je ka ce dan Bama, shi ma haka, bai isa wani dogon tafiya daga Bama ya yi noma ba, barantana ma a samu kuɗin da za a zo Maidugurin a yi siyayya. Sai dai a tsaya cikin gari. Cikin gari, ka taɓa ganin gari ya gudanar da kansa? Kuma cikin garin ma daga Bama baka isa ka ce za ka ɗauki mota ka zo cikin Maiduguri ba sai da escort. Baka isa ka ce za ka ɗauki mota ka zo cikin Maiduguri ba sai da escort. Escort kuma wani lokaci sai an yi kwana 1, kwana 2, kwana 3. Wani lokaci ana cikin tafiya ma yan Boko Haram ɗin za su zo su yi yayi ma, su kashe na kashewa, su sace na sacewa. To ya za a yi kasuwanci ya tashi a Maiduguri? Idan ka ɗauki Gamboru Ngala, idan ka ce 'yan Chadi ko kuma 'yan Chadi, ko kuma ka ce 'yan ina, ko kuma ka ce 'yan Cameroon za su shigo, yanzu da Gamboru Ngala shi ma sai an yi escort. Baka isa da Gamboru Ngala ka ɗauki mota ka zo Maiduguri ka zo ka yi kasuwanci irin da 24 hour, dare ne rana ne ana kasuwanci, baka isa ba. Shi ma idan ka ɗauko escort ɗin, wani lokaci haka za a fasa escort ɗin a saci wanda aka sace. Ya za a yi ɗan kasuwan da yake ƙasar waje, ƙasar shi ba a yaƙi, ya zo ƙasar da ake yaƙi ya ɗauki kuɗi ya zo, sai an zo an yi escort, ma'aikata sun je, shi ma ga wani lokaci ana ta harbe harbe a kana ganin gobe idan ya je jibi zai ƙara dawowa? Idan ka ɗauki 'yan Sudan haka. Idan ka zo yankin tafkin Chad kan babu, an riga an rufe ta gabaki ɗaya. Babu, an riga an rufe ta gabaki ɗaya. Idan ka je area su Banki ma haka, gagarin wasu an mai da garuruwan, amma babu harkan yi. Ba za a je a yi noma ba, ba za a yi noman rani ba, ba za a je a kama kifi ba. Kun taɓa ganin ana gari ya tsaya babu irin wannan cakuduwar? Kun taɓa ganin ƙasa an samu ci gaba babu irin wannan cakuduwar? Ba ku taɓa gani ba. To ya za a yi Maiduguri ta ci gaba? Ai Zulum ba wallahi, sai dai idan mutanen Maiduguri ga baki ɗaya zai ɗauka a ce duk wata za a baku salary. To 'yan makaranta ma, wato ɗalibai ma, malamai ma ba a ƙara musu salary ba, rage musu ake yi. Barantana kuma kai da kake tunanin kana zaune ka ce ba za ka yi kasuwanci ba saboda babu shi, Zulum ya ɗauki nauyin ka, ba zai taɓa yiwa ba. An riga an kashe Maiduguri, an yi dukun dukun da ita, babu yanda za a yi Maiduguri ta farfaɗo. In dai a wannan yankin ne, haka za a yi ta tafiya gari kullum, haka za a yi ta share shi. Duk inda kaga an ci gaba, duk inda kaga an ci gaba, to ƙauyuka ana harkoki. To ga ƙauyukan ba wasu ƙauyukan ma dama to tari ba a koma ba. Ƙauyuka da dama babu su ma. Local government yanzu haka akwai local government da yawa ba a koma ba, ba a koma ba. In kuma an koma, baka isa ka je kai noma ba, baka isa ka fita jeji ka je kai noma ba. Yan ta'adda suna nan a bayan gari, sace ka za su yi. Ya za a yi a samu zaman lafiya? Ya za a yi gari ya ci gaba? Ya za a yi kasuwanci ya ci gaba? Ya za a yi ku kanku na cikin ma ba ku ci ba, ba a samu abin da za a gudanar da kasuwanci ba, ya za a ci gaba? Na ku yi tunanin cewa 'yan Cameroon su zo, 'yan Chad su zo, 'yan Sudan su zo, 'yan ina, 'yan Mali, 'yan ina su zo. Kasuwar shanu ba dole ta mutu ba, Monday Market ba dole ta mutu ba, Baga Road ba dole ta mutu ba, tashan Bama ba dole ya mutu ba, Gamboru Ngala ba dole ta, kasuwar Gamboru ba dole ta mutu ba. Haka za a yi ta tafiya, sai dai a yi ta haƙuri kawai. In ka kana da wata hanya kana ci a cikin gwamnati, ka zauna ka lallaba. An kuma baka ci, ka tattara tsummo karan ka, shine kaɗai mafita a Maiduguri. Amma an riga an kashe Maiduguri, shugabannin Maiduguri sun riga sun kashe tunda suka haɗa kai da 'yan ta'adda, shikenan Maiduguri ta.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokacin. Mahango Oga Tare Boga Sanction ya ce ya kamata su haɗa ƙarfin sojoji su ƙwace Strait of Hormuz daga hannun Jamhuriyar Musulunci. Wai suna takura ma yanayin shige da fice na mai na duniya baki ɗaya. Yayin da muka hango kuma ya ce wai duka ya yi ya ɗaɗɗebe wa'annan bama-baman da ke cikin ruwa, wa ya mutu ya lalace, yanzu Strait of Hormuz buɗe take, ko wane zai bi, wane ne wane ne. Kusan ya riga ya zama ga ya sai a hankali. Ya wada abu da safe daban, na dare daban, na gobe daban, na gata daban. Ta sanadiyan su Shedan Yahu sun zuba mai da mutunci, sun ya riga ya gama walakanta a idon duniya kawai. A wani bincike da suka yi na Pentagon, wai Jamhuriyar Musulunci ta yi mai da hankali a kan Strait of Hormuz kan batun maganar nukiliyanta. To ba ku ne kuka nuna mata darajar Strait of Hormuz ba? A baya wurin ga buɗe yake, ba wanda ke an san ko sisi. Sai kuka nuna musu cewa a sai Strait of Hormuz ɗin ya yi zama muku bala'i da masifa, Da ma wani nukiliya, tunda nukiliya kuna da irin shi, in an jewa muku kuna iya jewa ma wani, ko in kun jewa a jewa muku. To wanga wurin baku da irin shi, kuma har duniya ta naɗe baku iya kawo wanga ruwan a wurin ku. Faɗa ya barke tsakankanin Republicans wanda ake kira da wannan ɗan takaran da shi da wani tsohon kwamandan haramtacciyar ƙasar mamaya wanda ake kira da Yusuf, sun sheƙi aya, sun bubbugi junansu.
Dave Noodles
Wani TV na nan wanda ake kira da Channel 15 ya ruwaito wani rahoto inda yake nuna cewa Jamhuriyar Musulunci na hitting jiragen su Oga Tarif Oga Sanction, kuma sun yi shuru ba su ce komi ba domin sun rasa yadda za su yi da su. Kusan Jamhuriyar Musulunci ta ce za ta laƙe mashi ga wuya, ta ce za ta makure shi sai ya kai to the extent da yana kuka, yana kuwa, yana neman taimako daga hannu. Mun hango Oga Tarif Oga Sanction ya je a ƙasar Turkey, maimakon ya shigo ordinary motar su da ake tarban su na shugaban ƙasa, an zagaya da shi ta bayan jirgi, ya shiga irin mota nan mai kama da bus irin na airport, wai saboda Jamhuriyar Musulunci ta ce za ta kashe shi, kuma yana kyautata zaton, ko in ce security suna kyautata zaton kisan zai waru ne a Turkey. Kura ga tsoro gaban tsoro. An yi girgizan ƙasa a Colombia wanda ya yi reaching 7.4 magnitude, inda muka hango gidaje suna ta rugujewa da sauransu, kuma al'umma sun mutu sosai, wanda bisa ga yanzu dai ba a san ba.
Kada ku manta
Wannan sirrin na ziyarar shi Turkey ya faru ne watan can da ya wuce, yayin da ya kai ziyara a Turkey. A sai wurin hita da shi yanzu ne sirrin ya tonu, da wasu kyamarori suka hitar da kuma wasu masana labaran da sauransu da suka fitar da wannan bayanin. Ba ya faru yanzu yanzu gaba ne. Take note. Wani gobara ya tashi a Netherlands, a Lelystad, a wani wurin kera dai wasu abba hakan ga kaman wurin yin dai kamfani dai za a ce dai, yayin da aka ga wutan bala'i ya tashi, wuta na ci da wuta. Wata jarida da ake kira Republic ta yi da wani report inda take magana kan cewa Oga Tarif Oga Sanction ya ce shi shirye yake zai bar wannan yaƙin ko da ba nuclear deal. Rubuta mini a comment ya kuke ganin wannan abun, yayin da muka hango kuma abokan shedancin shi haramtacciyar ƙasar mamaya tana magana akan cewa ta yi Allah wadai in kuma ya haka ita shi shedanin kenan, idan shi ne wakili ko jakadan haramtacciyar ƙasar mamaya, zai dukkan abin da zai yi ya tabbata cewa Jamhuriyar Musulunci ba ta samu wannan makamin ba. Ku rubuta, kuna ga yana iyawa? Gada ku manta, kusan ƙasashe 12 Jamhuriyar Musulunci ta yi yaƙi da su bayan Gabas da Tsakiya da suka bada wuraren su da gudunmawa. Aka zo ya kasance ga haramtacciyar ƙasar mamaya, ga su Oga Tarif Oga Sanction, suka yi suka yi suka yi, dukansu dole sai da suka wace. Kuka na ganin so jama'a, so far so good. Abin da nake da shi kenan. Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya dagura mu kan makiyan mu. Ubangiji Allah, mun roƙe ka, Allah ya biya mana bukatun mu na alheri, Allah ya bar mu da masu son mu, wayanda ba su son mu kuma Ubangiji Allah ya masu tsawon rayuwa su ci gaba da ganin mu muna ci gaba. Na gode, naku Suleiman.
Wai shin Donald Trump ne zai koya wa Iran hankali, ko kuma dai Iran din ce ta samu nasarar da za ta durƙusar da ƙasar Amurka? Domin wannan lamarin ya rikita ni. Ku tsaya ku ji wani sabon wasan kwaikwayo da ya barke a siyasar duniya yau yau ɗin nan 11 ga watan August. Kamar da yadda kuka sani, yaƙin Amurka da Iran ya ɗauki sabon salo biyo bayan da ƙasar Iran ɗin ta rufe wannan mashigin na Hormuz, inda kashi 1/3 na man fetur ɗin duniya ake jigilarsa ta wannan hanyar. Sannan ta aikawa da Amurkan saƙon cewa ba za mu buɗe hanyar nan ba har sai kun biya mu duk barnar da kuka mana a wannan yaƙin. Ina dai kun san da wannan sharaɗin da Iran ta sa Amurka. To bari kuma ku ji irin martanin da shi Donald Trump ɗin ya mayar a yau yau ɗin nan. Trump ya fito ya ce, "Wanda zancen diya kuke yi? Ai mu ne ma muke bin ku diyar asarar da kuka jawo mana na tsawon shekara 50 a duniya." A taƙaice dai Trump yana nufin cewa Amurka ita za a biya diyyar da aka jawo mata na tsawon shekara 50 a duniya, ba wai su su ɗauki kuɗi su ba Iran saboda wannan yaƙin ba. Amma shin kun san me wannan martanin na Trump yake nufi a siyasar duniya? Abin da wannan yake nufi a siyasar duniya shi Trump yana amfani da wannan dabarar ta idan ka ce a baka bishiya, ni kuma zan ce a bani daji. Ba wai har zuciyarsa yana sa ran Iran za ta biya shi wannan diyar da ya faɗa ta shekara 50 bane. A'a, kawai dai shi ɗin ne yake so ya karya ragon wannan sharaɗin na Iran da ta sa na magana sai an biya diya kafin a buɗe Strait of Hormuz. Sannan na manta ban gaya muku ba, kuma wai ya ƙara da cewa wai ai Strait of Hormuz yanzu ma a buɗe yake. Sannan daga ƙarshe shawarar da Amurka ta yanke shine A maimakon su ci gaba da lugudan wuta, sun yanke shawarar su ci gaba da matsa lamba ta fuskar tattalin arziki wa Iran ɗin, wato economic warfare. Za a koma yaƙin tattalin arziki kenan. Da ƙarshe, na ga mutane da yawa suna cewa wai wanda matsin tattalin arziki Donald Trump yake magana wa kan Iran? Bayan takunkumin kimanin shekaru 50 da Amurka ta sa wa Iran, me ya rage Amurka ba ta yi wa Iran a wannan fannin da tattalin arziki ba? A nan ne mutane suke yin wani kuskuren fahimta. Duk da an sa wa Iran takunkumi na tsawon waɗannan shekarun, da akwai hanyoyin da Iran take bi take samun biliyoyin daloli. Waɗannan hanyoyin Amurka take so ta bi ta tattoshe su. Ma ku a bidiyo na daddare zan kawo muku abubuwan da Amurka take ƙoƙarin yi wa Iran wanda ya zarce takunkumin da ta sa mata na shekara 50. Kada ku manta da shirin wannan bidiyon. Ni ne naku official yake, ko kuma ku ce farfesa yake. Ma ku a bidiyo na.